الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ومن يطع الله والرسول فأولئك
أسفل منك فنزل. Wannan aya ta sauka ne a yayin da shashi daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama yake tambayar shugaba, yake cewa: ya Rasulallah, ya za a yi muganka a cikin aljanna alhalin a aljanna kana can daraja wadda take maɗaukakiya tare da annabawa? Kamar yadda ya tabbata a cikin wani asarin, aka ce shi wannan mutumi da ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ta kallon shugaba, ya ce: wallahi ya Rasulallah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi. Ya ce: wallahi ya Rasulallahi, na fi son ka akan kaina. Wa innaka la ahabbu ilayya min waladi. Ya ce: ya Rasulullahi, na fi son ka da ɗana. Gida in na tuna ka ba na iya yin haƙuri har sai na zo na kalle ka tukunna. To wani zubin in na tuna mutuwata, in ji wannan sahabi, na tuna cewa idan an je aljanna, in na shiga in aka shiga aljanna, ya Rasulullahi, Ubangiji zai ɗaga ka kana can tare da annabawa, ni kuma ba zan samu zuwa inda kake ba. To an ci wannan mutumi a dalilinsa sai wannan aya ta sauka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa: wa man yu'i illaha war rasula, man yu'i illaha wa man yu'i illaha war rasula, wanda ya bi Allah da annabi, ai biyayya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ita ce biyayya ga Allah. Bin annabi shine hakikanin bin Allah. Shi yasa ya ce a cikin abin da ya umarni da shi, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina, wayannan suna tare da wayannan da Ubangiji yayi musu ni'ima da kuma wanda suke shahidai, ai alqatala fi sabilillahi, wanda aka kashe su a cikin ɗaukaka addinin Allah, wasalihina, da kuma mutanen kirki, su ne auliya'u kenan, waliyan Allah, gairu man zukira. Duk da as-siddiqina wa shuhada'i, ai kaga duk su ma as-salihina ne. To amma wayannan ba wai wayanda aka ambata din ba ne, wannan wasu martabace su kuma tasu, siddiqina daban, shuhada'u daban, salihina daban. Wa hasuna ulaika rafiqa, wayannan a ce su ne tawaga, su ne abokan zama. Wannan abu ya zama mai kyawu, wannan abu ya yi kyawu. Kaga wanda zai wani janti, ma'ana tafiyarsa ta kusanto zai koma zuwa ga Allah, face Allah sai ya tambaye shi ya ba shi zaɓi: kana so ka zauna ne ka ci gaba da zama a duniya, ko ku kana so ka tau? Duk annabin Allah idan zai koma zuwa ga Allah sai an ba shi wannan zaɓin, saboda da'irar nubuwa da'ira ce mai girma mala, da'ira ce mai girma. A cikin dukkanin da'irori na bayan Allah babu da'ira kamar da'ira annabta. An ba shi zaɓi, ba zai zaɓi zama da mu ba kenan, ta san cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama zai koma zuwa ga Allah. Yawwa, to alhamdulillah, na'am, to mu je.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Zalikal fadalu, ai kaunuhum ma'a man zukira, kasancewar wanda ya ba Allah ya ba annabi yana tare da waɗanda aka ambata, su ne annabawa da siddiƙai da shuhada. A'a, ba su suka samu abin wai da da'asu da Allah ba, a'a, fadala ce Allah yi musu. To yanzu kai ko wani irin abu za ka yi da zai daidai da a ce ga ka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, me za ka bayar? Sai dai kawai fadalin lahi, in Allah ya ga dama ya sanya ka ka zamo kana tare da Allah, kana tare da, ya zama kana tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi isa ta nan wajen wato soyayya Ta fifici abubuwa. Soyayya ba, saboda ita mahabba, soyayya tana sanya ka ka zamo kana tare da abin sanka a nan duniya da kuma a lahira. Ita soyayya, tunda har shugaba sallallahu alaihi wasallama da wani sahabi yake tambayarsa, Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa kaifa fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Yace ya Rasulullah, mutum ne yake son wasu jama'a ko yake son wani, amma bai kai su wajen daraja ba, bai kai su wajen aiki ba. Sai shugaba ya ce almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Duk wanda kake son sa to kana tare da shi, alkiyama da shi zaka tabbata. Shi sa kaga a cikin hadisin nan sahihi da wani yake tambaye shugaba yake cewa ya Rasulullah, mata sa'atu, yaushe ne rana alkiyama? Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake tambaye sa ma a'adatta laha, to me ka tandawa alkiyama? Wannan mutumin ya ce a ni ban tandan mata komai ba, ko yawan sallah ko yawan azumi, illa anni uhibbullaha wa rasulahu. Abinda na tandawa alkiyama, ni dai ina son Allah, ina son annabi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce anta ma'aman ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Anas ya ce ba mu taɓa farin ciki a musulunci irin wannan ranar da muka ji shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce kai kana tare da wanda kake so ba. Anas ya ce fa ana uhibbullaha wa rasulahu wa ababakarin wa umara wa illam a'mal bi misli a'malihim. Yace ina son Allah, ina son annabi, ina son sayyidina Abubakar, ina son Sayyidina Umar. Anas ya ce ko da ban yi aiki irin ayyukansu ba, amma ina ƙaunar in zamo ina tare da su saboda soyayya ta gare su. Shi yasa ba abin da yafi soyayya. Shi yasa kada ka yadda wani abu ba shugaba bai zauna ma a rai sai ka tashi da shi, musamman san waɗanda suke kafirai ko san shaƙiyai, kakkai dai zauna ma a ranka. Ya zama soyayyar Allah da soyayyar annabi, sai san sahabban manzon Allah, sai san wanda yake son annabi. Domin son wanda yake son annabi shi ma wannan yana da ƙara ma soyayya zuwa ga shugaba. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Turmuzi, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake addu'a yake cewa Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yanfa'ani hubbuhu indaka. Allah ka azurta ni da sanka da san duk wanda sansa zai amfane ni a gurinka. Wane ne sansa zai amfane ka a gurin Allah? Shine san masoya annabi, kamar san malamai, san shurafa'u, san mutanen kirki. Duk wannan soyayya ce wadda za ta amfane ka gurin Allah. Amma san wani musamman wanda ba musulmi bai zauna ma a rai, wanda kuma a yau a irin halin da muke ciki kenan, an zo mana da abubuwa na kyalkyali, wani kafiri, wani shaƙi, wata shaƙiya, kafirai su zauna ma a ranka, wannan akwai haɗari. Mu dinga kiyaye irin wannan. Yawwa, ka sa annabi kawai a ranka sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Wa kafa billahi, wa kafa billahi alima. Allah ya isa masani bisa wabil akhirati da sakamakon lahira. Ai fasiqu bima akhbarakum bihi, ku aminta da abin da Ubangiji ya ba ku labari da shi. Wala yunabbi'uka misla khabirin, ba wanda zai baka, zai sanar da kai in ba wanda yake mai cikakken sani ba, ciki da bai, shine Allah. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Na'am. Muje.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة.
Waɗanda kuka yi imani, khuzu khizrakum min aduwwikum, ay ihtarizu minhu wa tayaqqazu lahu. Ya ku wanda kuka yi imani, ku riƙi kariyarku daga maƙiyinku, Ku riƙi kariyarku daga maƙiyanku, ai ihtarzu minhu, ku wato ku yi taka tsantsan daga maƙiyinku, wata yaqazu lahu, ku faɗaka da shi, wanda yake maƙiyinku ku faɗaka da shi. Kaga nan wajen wato Alƙur'ani yana nuna mana duk abin, akwai abin da ake cewa bisaɗi na hikima, akwai kuma bisaɗi na ƙudura. Yawa, shi bisaɗi na hikima akwai abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ba za ka cin masa ba, dole sai ka ba asbabu cikin wannan abin. Yanzu ba za ka zauna a gida kawai ka zauna ba ka ce shikenan ai na yi addu'a shikenan ko menene zai zo ya same ni, ko kuma ka hau titi ka ce ai na yi addu'a ba abin da zai same ni. A'a, ba za ka yi haka ba. Kaga ya ce ku zu hizrakum, ku riƙi kariyarku daga maƙiyanku, famfiru ai in habu ila qitalihi, ku fita zuwa yaƙar maƙiyinku, sibatin ai jama'a jama'a, a wunfiru jami'an, ko kuma ku fita wato a tattare. Wa inna minkum laman la yubatti anna, haƙiƙa daga cikinku akwai wanda yake daƙire, gashi kuma da munafiki ake. To nan wajen ta zahiri ne, saboda ai a zahiri ya bayyana cewa shi musulmi ne, to shi yasa sai wato aka tafi a haka dan aka tafi a zahiri a hakan. Wallamu fil fi'il qasami, ita kuma lamu din da ya ce la yubatti anna na rantsuwa ne. Fa in asabatkum musibatun, idan wata musiba ta same ku, ka katalin kamar kisa, wa hazimatun ko wani abu kamar na karaye yaƙi haka ya same ku, qala qad an'ama Allahu alayya iz lam akun ma'ahum shahida. Shi wannan munafikin abin da zai ce, sai ya ce Allah ya yi min ni'ima, Allah ya so ni da ban zamo mahalarci a tare da su ba, hadiran fa usaba suke faɗa. Wala in asabakum fadlun minallahi, idan kuma wata fadala ta same ku daga Allah, ka fatahin kamar kuka samu wani buɗi, wa ganimatun ko kuka samu wata ganima, la yaqulanna, sai ka ji shi wannan munafikin yana faɗa, ka allam yakun bainakum wa bainahu adawatan, sai ka ji yana faɗa yana mai nadama, babu wani gazgatawa tsakaninku da shi. Shine malam ya ce wa hadha raji'un ila qawlihi qad an'ama Allahu alayya i'taraba bihi bainal qawli wa maqulihi wa huwa, ma'ana nan ka allam yakun bainakum wa bainahu mawaddatin itirabi ne. Ma'ana wala in asabakum fadlun min Allah, idan wata farla ta same ku daga Allah kamar wani budi, la yaqulanna, sai ka ji yana cewa ya laitani kuntu ma'ahum, kai cona ina ma dai ina tare da su, fa afuza fauzan azima, ni ma in rabauta rabauta wadda take mai girma, ahuza hazzan in riki wani yana tare da ku. Idan kuma wani abu ya sami ku na wata masiba ya zama shi baya wajen, sai ka je yana munna yana Allah ya so shi, gara da Allah isa baya nan. Yawwa, haka za ka wannan halin munafiki ne wanda bai kamata musulmi ya siffanta da irin wannan halin ba. Na'am.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wa'annan da suke musanya rayuwar duniya da lahira, ma'ana suke ba da duniyarsu domin su ci ribar lahira, su samu wato su samu azurta a lahira. To falyuqatil fi sabilillahi, su yaƙi mana fi sabilillahi ai li ila idinihi, dan ɗaukaka addinin Allah. In su wancan munafikan sun ƙi, ku da kuka yadda da Allah kuka yadda da shugaba, wato su yaƙi mana su dan ɗaukaka addinin Allah. Wa man yuqatil fi sabilillahi, duk wanda ya yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah, fa yuqtal aw ya galib, ya zamo an kashe shi, shine wa yastashhad, shine yayi shahada, aw ya galib, ko kuma a ce yayi rinjaye bi aduwihi da maƙiyinsa, to fa sawfa nu'tihi ajran azima, Da sannu za mu bashi sakamako wanda yake mai yawa, yawa, sakamako mai girma, ajaran aziman, sakamako wanda yake mai girma, sawaban jazilan, shine gwaggwaban sakamako. Allah ya ce da sannu za mu bashi. Shi wanda ya fita yake yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah, ko ya ci riba ko bai ci riba ba, to Ubangiji zai saka masa, zai bashi sakamako wanda yake mai girma. Yawa, na'am. Shine can ke cewa adatul ibadi salihina ma la ainur ra'at wala uzunun sami'at wala hatara ala qalbi basharin. Irin abin da Allah zai ba su, su wa'annan bayan Allah na kirki, abin da Allah ya tanadar musu, abin da ido bai taba gani ba ne, kunne bai taba jinsa ba, kuma bai taba wato harduwa, wato ya taba fadawa a cikin zuciyar wani mahaluki ba. Na'am.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Me ke gare ku ne ba za ku yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah ba? Ai istifhamu tawbihin, ai la mani alakum min al-qitali, me zai hana ku ba za ku yaƙi ba cikin ɗaukaka addinin Allah? Wa fi takhalisul mustad'afina, da kuma cikin kubuto da wanda suke raunana, minar rijal, daga cikin mazaje, wan nisa'i, anil hijrati. Su wa'annan raunanan da wa'annan mata da 'yan ƙanana su ne wanda kafirai suka tsare su, suka hana su yin hijira su zo Madina su biyo shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa azauhum, kuma suka dinga cutar da su, suka dinga cutar su wannan mustad'afina, wanda sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yi hijira zuwa Madina, to akwai raunana wanda kafirai suka tsare su, suka hana su yin hijira. Wasu ma daga ciki hadda sallama har ya dinga musu addu'a kan Ubangiji Allah ya kubuto da su. Shine qala Ibnu Abbasin: kuntu ana wa ummi minhum. Ibnu Abbasin ya ce da ni da mahaifiyata Ummul Fadali, ya ce minhum, muna daga cikin su wa'annan raunanar da Ubangiji yake faɗa, allazina yaquluna, wa'annan da suke cewa da'i da'ina, suna masu addu'a, ya rabbana, abin da suke rage wasu Utubatu lokacin tuna an kashe su. Yawa, irin su Abu Sufiyana ne da sauransu a lokacin su ne a cikin Maka, da cewa da yawansu wasu sun yi imani daga baya. Ta ji lamarin Allah, yanzu su Abu Sufiyana da ake tazancen su, ake tazancen su, wanda jiya a maganar Badar aka yi tazancen sa, yanzu in kai zancen sa sai dai ka ce radiyallahu ta'ala anhu. Duk daga baki ɗaya sun musulunta. Shine ce azzalimu ahluha, wanda ahalinta wanda suka kafarai, bil kufur, da kafirci. Waje alna min ladunka waliyan, Allah ka sanya mana min ladunka, daga wajenka, waliyan, wani majibinci, ya tawalla umurana, da zai jibinci lamurukanmu. Waje Allah na, Allah ka sanya mana nasiran, wani mataimaki, min ladunka, daga gurinka, yamna'una minhum, wanda zai tsare mu daga sharrin su wa'annan kafirai. Wa qad istajaba Allahu du'a'ahum, haƙiƙa Ubangiji ya amsa addu'arsu, fayassara li ba'dihim al-khuruja, Ubangiji ya sauwaƙe fita ga wasunsu. Wasu daga baya suka samu Allah ya hore musu suka fita, suka tafi Madina, suka tarar da shugaba sallallahu alaihi wasallama, irin su Abdullahi ibn Abbas. Wa baqiya ba'dhum ila an futihat Makkatu, wasu kuma daga cikin su haka suka yi ta zama a Makka, ba su samu damar yin hijira ba, har sai da shugaba sallallahu alaihi wasallama a ranar a takwas, shekara ta takwas da hijira, a cikin watan Ramadan, shugaba aka zo aka fatahu Makka. To daga nan ne kuma su kuma suka fita daga cikin wannan kange na kafirai. Wawalla Attaba bin Asid, shugaba sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka buɗe Maka sai ya sanya Attabu bin Asidin shine ya zama amirin shugaba a Maka, shi ya zama hakimin Maka, shi Attabu bin Asidin. A wannan lokacin Attabu bin Asidin ko shekara 20 bai yi ba a duniya.
Wanda a Maka kuma ga dattijai nan, ga manya nan, ga tsofaffi nan, amma yana da bai fi shekara 19 ba, bai cika 20 ba, amma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi shine amirun shugaba, shine hakimi a nan garin Maka. Ta nan za ka san shi lamarin addini ba wai girma ba ne. Kamar Amr bin Salama ne, wanda mun karanta hadisinsa cikin Muslim. Amr bin Salama, kaga shi bai fi ma shekara 8 ba, bai kai 10 ba, lokacin da ƙabilun suka zo suke cappa da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shugaba sallallahu alaihi wasallama suka karɓi musulunci, suka nemi cewa a sanya musu wani shugaba a cikinsu. Ba shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, aka gaya musu cewa wanda ya fi su alƙur'ani, ya fi su ilimi, shi za su sanya. Shekara 10 ba, sai suka sanya su ya zama shugabansu, shi yake musu sallah. Saboda haka a addini, shi addini abin da yake duba cancanta. In ya zama yaro ƙarami ya ilmantu, ya ilmantu, Allah ya mai ilimi, Allah kuma ya sanya yana da fikira da hankali, ko kuma akwai wasu manya da za su dinga nuna masa wato jagorancinsa, shi kenan sai a bashi jagoranci. Mai Shehu Suyudi, mai wannan littafin da yake hannunmu, wanda ya wannan tafsirin, Imamu Suyuti, sanda ya wannan littafin, wannan tafsirin, bai kai shekara 20 a duniya ba. Littafin da har yau yake wahalar da manya-manyan malamai, har yau shekara da shekaru za a gashi, musamman ƙasar nan za ga duk tafsiri yawanci da wannan tafsirin Jalalaini ake yi. To sanda Imamu Suyuti ya yi shi bai kai shekara 20 a duniya ba, amma a lokacin ya kai wannan littafin, kaga ya zama jagora, ya zama shugaba. Fa'an tafa mazalumahum min zalimihim. Shi Attabu bin Asid, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi ya zama hakimi a Maka, sai ya zamo yayi adalci ga waɗanda ake zalunta daga su masu zalunci, ya shimfiɗa kuma adalci a nan garin Maka. Na'am, muje allazina amanu.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi, wa'annan wanda suka yi imani su suna yin yaƙi ne cikin ɗaukaka addinin Allah. Wallazina kafaru, wanda kuma suka kafirce wa Allah, yuqatiluna fi sabilit taguti, su kuma suna yin yaƙi ne saboda shedan, domin su ƙarfafa su ɗaukaka hanyar shedan, don haka suke yin yaƙi su kafirai. Duk inda ga kafiri suna yin yaƙi, ba wai ɗan ɗaukaka addinin Allah ba, a'a, shedan suke taimakawa. Kuma ko a yanzu in yaƙin kafirai daman dan a shedan mana, su ne kafirai, ai ansara dinihi, masu taimakon wato addinin shedan, su za ku yaƙa, za ku yaƙa ta galubuhun, sai ku rinjaye su, liquwwatikum billahi, saboda ƙarfinku da Allah. Inna kaida shaytani, haƙiƙa kaidin shaiɗan, irin makirce fakircen nan na shaiɗani, bil mu'minina, ga mu'minai, kana da'ifan, abu ne wanda yake mai rauni, wahiyan, wato abu ne mai sauƙi mai rauni, la yuqawamu kaidallahi bil kafirina, ba zai daidai da irin wato irin tanadin da Ubangiji yake da su ga kafirai ba. Saboda ka duk irin abin da shedan zai yi na kulle kullensa, ku dai ku tabbata kan abin da Ubangiji ya umarce ku, kaidinsa ba abin da zai muku. Na'am, alam tara.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata. Yanzu baka duba ba zuwa wannan da aka ce da su Kuffu aidiyakum, ku kama hannayenku, ku kame hannayenku an qitalil kuffari, ga barin yaƙin kafirai. Lamma talabuhu bi makkata, a yayin da suka nemi yin yaƙin bi makkata tun a Maka, la'adar kuffari, saboda irin cutar da kafirai suke yi ga musulmi. La'adar kuffari lahum wahum jama'atu min sahabati, su ne wasu jama'a daga cikin sahabbai, su ne irin su Abdurrahman bin Aufin da irin su Miqdad bin al-Aswad da Sa'ad bin Abi Waqas da wasu ma da yawa daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Lokacin suna Maka ne sun musulunta. A wannan lokacin su kafirai suna gallaza azaba ga sahabbai. To a lokacin kuma ba a yi izini da arama ba, wanda har su sahabbai suna neman izini cewa ko a ba su izini ne su rama abin da ake musu. To a lokacin izini bai zo ba, izini bai zo ba. Shugaban sallallahu alaihi wasallama kuma duk abin da zai sai abin da Allah ya ce masa, baya yin komai sai da umarnin Allah. To shine Allah yake cewa yanzu baka duba zuwa wa'annan ba da aka ce da su ku kama hannayenku ga barin yaƙin kafirai a yayin da suka nemi yaƙin tun a Maka, wa aqimus salata, aka su ku dai abin da za ku tsayar sallah, ku tsayi da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Falamma kutuba alaihimul qitalu, a yayin kuma da aka zo aka wajabta musu yaƙin, idza fariqun minhum yakhshawna nasa, kawai sai ga wasu jama'a daga cikin su kuma yakhshawna nasa, suna shayin kafirai, ai azabahum, suna shayin azabar kafirai, bil qatali, ta hanyar yin kisa, ka hashiyatihim azabar layi, kamar yadda suke shayin azabar Ubangiji, au ashadda hashiyatan min hashiyatihim lahu, ko kuma mafi tsanani ma ga yadda suke shayinsa lahu gare shi. Sai gashi kuma suna jin shayin azabar kafirai ta hanyar kisa. Da can suna Maka suna ta roƙo cewa a su ina ma za a wajabta musu yin yaƙi don su rama abin da ake musu na cutarwa. Yanzu kuma da suka zo Madina, saboda aka zo Madina kuma an samu aminci, ana addini, ana zaune lafiya, to kuma sai ga wajabcin yaƙi ya zo. Sai wasu dinga cewa shine wasu daga ciki sai kuma suka dinga yin shayin yin yaƙin saboda tsoron kisan su kafirai. Nan wajen wasu malaman tafsirin sun ce a'a, wasu ne daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama, wasu kuma suka ce a'a, wasu ne daga cikin munafikai suke faɗan haka. Waƙalu, suka ce jaza'an min al-maut, don shayin mutuwa, rabbana lima katabta alaina al-qitala, ya Ubangijinmu, me yasa ka wajabta mana yin yaƙi? Laula akhartana ila ajalin qaribin, me zai hana a jinkirta mana zuwa wani lokaci wanda yake makusanci? Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, mata'ud duniya, shi jin daɗin duniya, ma yutamatta'u bihi fiha, shine abin da ake jin daɗi da shi a duniya, awul istimta'u biha, ko ku a'a jin daɗin ita duniyar, to qalilun, abu ne wanda yake ɗan ƙarami, ɗan kaɗan. Duk inda Allah ya faɗi wani jin daɗi na duniya, sai ka ji Allah yana karanta abin qalilun, ɗan kaɗan ne, ayulun ilal fana'i, wanda mai komawa ne zuwa ga ƙarewa. Shi duk wani abu daɗi na duniya to ƙarshe tafiyarsa ƙarewa zai yi. Duk abin kwada ya zamo zai ƙare, to kaga wannan bai zamo daɗi matabbaci ba. Shi yasa a cikin hadisin Turmuzi shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa mad-dunya wal akhirah illa mislu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fil yammi fayanzura bima yarji'u. Kwatancin duniya da lahira kamar mutum ne ya je teku, yanzu ka je kamar ruwan nan na Legas, sai ka jira ɗan yatsanka a ciki, sai ka tsamo, ai za ga ɗan yatsanka zai yi danshi ko? To wannan danshin shine gabaki ɗin jin daɗin duniya, gaba ɗayan tekun kuma shine jin daɗin lahira. Kaga haɗin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi sa kada mumini ya da jin daɗin duniya ya shagaltar da shi gabarin bin Allah da shugaba. Kada ka yadda ƙalilin yanda abin da kake gani a duniya na jin daɗi, da duk wani mulki da za ka gani, da duk wani shugabanci da za ka hau, shugaban al'umma ne, wani shugabanci ne, wata sarauta ce, wani tarin dukiya ne, gabaki ɗaya ƙalilun ne, ɗan abu ne ɗan ƙanƙani, ya ma ƙare.
Abu ne wanda zai ƙare. To kada ka yadda ko Allah ya baka wani abu, ko Allah ya baka wani mulki, ko wata duniya, ko wani jin daɗi, ko Allah ya baka wasu mata, ko ma menene na jin daɗi, abu ne kalilin wataran zai ƙare. Kar abin nan ya ruɗar da kai. Wal akhiratu, ita lahira, ayil jannatu, ma'ana aljanna, khairun, ita tafi alkhairi, liman ittaqa iqaballahi bi tarki ma'asiyatihi, ita tafi alheri ga wanda yake shayin azabar Ubangiji ta hanyar barin sabon Ubangiji. Aljanna tafi, a nan jin daɗi yake, a nan Allah ya zuba rahamarsa a gidan aljanna, a nan Allah ya zuba jin daɗi, abin da ake cewa daɗi to a aljanna Allah ya zuba shi. Amma ita duniya ga baki ɗayanta babu wani abu mai daɗi. Baka ji mai huɗu ba yana cewa halaluha hisabu wa haramuha iqabu. Abin da ka samu ma a duniya na halal, halal ɗinka ne ka samu, to sai an ma hisabi a kansa, an bincike ka yaya ka samu wannan abin. To amma dai ko ba a kama ka ba, a ce ma an bincike ka yaya ka samu abu, ai ya isa tashin hankali. Bincike fa irin na lahira, mala'iku ne za su bincike ka. Sai ya ce wa haramu ha iqabun, abun kuma da ka samu ta hanyar haram, wannan kuma daman azaba ne. To ina daɗi a duniya? Sai ga babu daɗi a duniya, sai dai mi ta istighfari, mi ta istighfari mu dan mu shiga cikin gafarar Ubangiji, cikin farlar Allah. Ya zaman kaje in ka je lahira shikenan ba za a bincike ka ba. Yadda ya zo cikin hadisin sai da Aisha ko cewa in mutum ya je lahira ya zama kawai shikenan Allah ya rufa ma asiri kawai ka wuce. Na'am, mu je ko wala tuzlamuna fatila, ya ce ba za a zalunce ku, ai tun qasuna min a'malikum, ba za a tauye muku komai daga cikin ayyukanku ba, fatilan koda wato qadar qishratin nawati, koda gwargwadon fatan nan da take cikin wato ƙwallon dabino, shine turkuɗi, ba za a zalunce ku ba. Ma'ana duk wani abu na aikin ku da kuka yi ba za a tauye muku shi ba. Na'am, fajahidu, dan haka ku yi jihadi, ku yi yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah. Na'am, aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Aina ma takunu yudrikumul mautu, da kuke in yin jihadi, to ai duk inda kuke ma yudrikumul mautu, mutuwa za ta riske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance a cikin ganoni mushayyada wanda suke ababen ɗaukakawa. Fala takhshawul qitala, kada ku ji shayin yin yaƙi, khawfal mauti, dan shayin mutuwa. Wa in tusibhum hasanatun, idan wani kyakkyawa ya same su, su Yahudu, hizbun wasa'atin, kamar suka samu wata yalwa da wani kamar wani yalwa ya same su, ya ƙulu hadhihi min indillahi, sai su ce ai wannan daga Allah muka samu wannan abin, haka za su ke faɗa su Yahudu. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma wasu mummunan ai abu ya same su fa, jadabun, kamar suka haɗu da fari, wa bala'un, ko kuma suka haɗu da wani bala'i, kama hasala lahum inda qudumin nabi sallallahu alaihi wasallama almadinata, kamar yadda lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, sai ya zama kuma su Yahuda an jarrabe su da wasu jarrabe jarrabai. Ya ƙulo hazihi min indika, subhanallah, subhanallah, sai su ce wai wannan abu saboda wai daga shugaba ne, saboda shugaba ne, subhanallah, subhanallah, haka suke faɗa. To ka san Allah, ana taɓa shugaba ko mu samun ƙwayar zarra ne, Allah baya bari, Allah shi zai mayan masa. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, kullum min indillahi, ai da kyakkyawan da mummunan gabaki ɗaya daga Allah ne.
Min qibalihi, duk daga Allah ne, da abin da kuka gani na kyakkyawan da ya same ku na sha'anin yalwa, da abin da kuka gani na mummuna, wata annoba ce ta same ku, min inda Allah, duk daga Allah ne. Fama la haula qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. To me ya samu, me yasa waɗannan mutane ba sa kusantar su dinga fahimtar zancen da ake gaya musu? Me yasa ba sa kusanta ma da su fahimci zancen da Allah yake gaya musu? Ayyul ilaihim, zancen da ake yi musu. Wa ma istihamu ta'jibin min fard jahalihim. Na'am, ku shine ya ce wa muje ma asabaka.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
Ma asabaka min hasanatin, ayyuhal insani, kai mutum, duk abin da ya same ka fa na kyakkyawa, na wani alkhairi, fa minallahi, to daga Allah ne wannan abu. Duk abin da kaga ya same ka na wani abu mai kyau, wani alheri ne, fa minallahi, to daga Allah ne. A tatka fadalan minhu, ya zo ma dan fadala daga gurin Ubangiji. Allah ganin dama ya baka. Saboda haka abin da ya kamata kai ta gode wa Allah. Dan kar ka ga ko ka je kasuwa ka kukkulla ciniki ka samu dukiya, ka dinga ganin ai dabara ka ce. Ina, kada ka dinga ganin dabara ka ce, ka dinga gani daga Allah ne, kai ta gode wa Allah sai ya ƙara ma. Ko kuma dan kana ganin ka taso, ka yi ilimi, ka yi karatu, ka yi kaza, ka samu aiki, Allah ya rufa ma asiri, kana da kuɗi, shi kuma wancan bai yi ba, ka dan ganin ai dabaru na ne, da shi ma da yayi abin da ne, ai shi ma din da tuni bai zamo haka ba. A'a, in kai haka ba kai daidai ba. Fa minallahi, abin da ya same ka duk na alheri daga Allah ne. Idan kai haka ka biyo halin Yahudu. Sai ka duba daga Allah ne, wa ya sanya ka kai haka din? Da kake yaro din aka sa ka a makaranta, kai ka sa kanka? Ba sa ka aka yi ba, ba Allah ne ya nufa aka sa ka ba. Da Allah ya nufa ba za a sa ka ba. Ko kuma wani arziki ya same ka, wani ya buɗa ma wata hanya, kana samun dukiya, ka ce kai, ai da ba don wani ba da ban san yadda zan yi ba. Ina, ka manta da Allah, ka bi halin Yahudu. Bacin Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allahi, duk abin da ya same ka na alheri to daga Allah ne, daga Allah ne. Sai ka duba, sai ka gode masa. Shi kuma in ka gode masa sai ya ƙaro ma. Don haka in ka je kasuwa kai ciniki, kai ciniki, daga Allah za ka duba. In wadda alherin da ya same ka, ka dinga duba daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, abin da ya same ka kuma na wani mummuna, kamar wani bala'i ko wani tashin hankali ko abin da rai ba zai so ba, to fa min nafsika, wannan kuma da kanka ne. A tatka ta zo maka haisu irtakabta ma yastawjibaha min zunubi, bigiran da kayi wani abin na zunubi, abin da zai wajabta ma wannan abin, shi sa wannan abin ya zo ma. In mummunan abu ya zo ma, to dan ladabi daga Allah sai ka ce wannan abin daga kanka ne. Ba mamaki zunubin da kake ta yi ne sai Allah yake jarraba ka da wannan bala'in, dan ya zame ma kafara, ya zame ma kafara, dan ka tashi mutuwa ka tafi gurin Allah babu nauyi da yawa a kanka. Zunubin da kake yi ne sai ka duba ka ga cewa daga kai ne. Shi yasa za a gani da yawa bayan Allah ko fitowa suke sai ga wani tashin hankali ya same su. Yanzu daga cikin sufaye yawancinsu idan suka fito sai suka ga wani ya zo ya ce musu mutunci, to a can cikin zuciyarsu suka suna astaghfirullah, astaghfirullah, Allah na tuba, ba mamaki na saba wa Allah ne, Allah ya jarrabe ni da wannan ya zo ya ci min mutunci. Ko kuma ya fita sai ya haɗu da wani imtihani, ko wani babur ya buge shi, ko kuma ya fita kasuwa bai yi ciniki ba, sai ga a cikin zuciyarsa yana astaghfirullah, ba mamaki na wani zunubi ne, shi sa Allah ya jarrabe ni da wannan mummunan laifi na ne. To haka ake so ka zama. In ka ga wani mummunan aiki sai ka koma kanka, ka kaskantar da kanka zuwa ga Allah, ba mamaki laifi na ne, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Kai ce istighfari da Allah, domin wani abin Allah yana jarraba ka ne Dan zunubanka yayi yawa, zunubi yayi yawa, ka saba Allah, sai Allah ya tajarraba ka dan Allah ya goge ma wannan zunuban. Shine can kaga can cikin hadisin Bukhari yake cewa ma asabal muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala azan wala gammin hatta shaukatu yushakuha illa kafara Allah biha min khadayahu. Duk abin da ya samu musulmi na rashin lafiya ne, ko na bakin ciki ne, ko na damuwa ne, ya ce ko da kaya musulmi ya taka, to wani zunubin ne Allah yake kankare masa zunubansa. To in kaga wani bala'i sai ka kaskantar da kai da Allah. In kaga kuma wani abu na yalwa na farin ciki, ka yi ko wata lafiya, ko Allah ya baka lafiya, ko Allah ya baka wani abu da kake ta nema, ko Allah ya baka wani mulki, to shi kuma sai ka duba wannan abin kaga daga Allah ne, sai ka ɗauke dabararka, ka ɗauka koma la haula wala quwwata illa billahi, ka ɗauke da kaga cewa wannan abu kuma fa daga Allah ne, Allah na gode maka. Wannan abin ya daɗa janka zuwa ga Allah. Abin da ake so kenan ka zama. Na'am, shi yasa su bayan Allah wanda suke na Allah, warisai na shugaba, wanda suke kan gado na shugaba sallallahu alaihi wasallama, idan wani arziki ne ya same su, to ƙara musu kusanci yake da Allah, sai su sunkuya wa Allah. Idan ma wata jarraba ce ta zo, su ma dai sai wannan su ƙara sunkuya, su daɗa su fantaka da ubudiyya, ma'ana da ƙasƙantar da kai ga Ubangiji. In ka gansu cikin kuɗi, wannan maimakon ya sa musu girman kai, sai ya sa musu daɗa ƙasƙan da kai ga Ubangiji, su dinga duban kuma fadalar Ubangiji. Na'am. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun aiko ka ya Rasulallah halin kasancewa ka kai manzo ne linnasi ga mutane baki ɗaya, zuwa mutane baki ɗaya aka aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine kaga yake cewa a cikin hadisin Muslim, wa bu'istu ila al-khalqi kafatan, an aiko ni zuwa halittar Allah baki ɗaya. Wa kafa billahi shahidan, Allah ya isa min shaida ala risalatika, akan manzancinka. Idan su wa'annan munafikan da wa'annan wato Yahudawa ba su yadda da risalan manzan Allah ba, ba su yadda suna musu risalan manzan Allah, to su je kada su yadda, Allah ya yadda. Allah yana shaida, ya yi shaida akan risalan manzan Allah. Shine wakafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullah. Allah ya isa mai shaida cewa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama rasulullahi, ma'aikin Allah ne. Allah shi da kansa yake yin shaida akan haka. Shaidallahu annahu la ilaha illa huwa. Yadda Allah ya kafa shaida akan kansa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, haka Allah ya kafa shaida, ya kafa shaida da kansa, ya tsaya yana mai shaida cewa shugaba manzansa ne, ma'aikinsa ne, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi shugaba sallallahu alaihi wasallama, faqad ata Allah, ya ba Allah. Ba kamar ya ba Allah ba, a'a, ya Allah ya bi. In dai ka ba annabi to ka ba Allah. Wa man tawalla, wanda kuma ya ba da baya ya bijira ga barin bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Ya rasulullah, ba mu aiko ka ba daman ka zama mai kiyaye ayyukansu, hafizan la'amalihim, bal bari dai mun aiko ka naziran, me kai musu gargaɗi. Wa ilaina amruhum, kuma lamarinsu yana gurinmu, fanujazihum, tunda sun ƙi binka to za mu saka musu. Wa hadha qabla al-amr bil qitali, wannan tun kafin ayi umarni da yin yaƙi ne. Kaga a nan ayar Ubangiji sai ya ce wanda ya ba annabi ya ba Allah, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, ba kamar ya ba Allah ba. Shi yasa a can wata ayar sai Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli, ku ba Allah ku ba annabi iza da akum, idan ya kirawo ku. Ma'ana in annabi ya kirawo ku shine Allah ya kirawo ku. Shi yasa can a cikin hadisin nan wanda ya fitar, Imam Bukhari ya fitar da shi cikin Kitabul Ilmi, hadisin Abu Waqidul Laisi, kaga yake cewa wasu mutum uku sun zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce amma ahaduhum fa'awa ila Allah fa'awahu Allah.
Shi ɗayan sai ya taro zuwa wajen Allah, sai Allah ya taro shi. Gashi kuma gurin manzon Allah ya taro, amma sai shugaba ya ce ya taro gurin Allah. Sai ce amma ahaduhum, shi kuma ɗayan da ya zo sai ya zauna a halka tare da sahabban manzon Allah. To shi ne aka ce awa ilallahi. Shi kuma ɗayan sai ya ji kunyar shugaba ya zauna a baya. Sai shugaba ya ce faƙadista hayallaha, wannan kunyar Allah ya ji. Gashi kunyar annabi ya ji, amma sai shugaba ya ce ya ji kunyar Allah. Shi kuma na ukun da ya zo sai ya juya ya tafi, ya ɗauke kansa ga barin majalisun shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai shugaba ya ce shi kuma faƙad a araba anillahi, tun da ya juya wa mana baya to ya juya wa Allah baya. Shi isa bin annabi shine bin Allah, soyayyar annabi ita ce soyayyar Allah. Shi isa mu kula da shugaba, mu kiyaye, mu bi addinin annabi, mu koyi da shugaba sallallahu alaihi, mu riƙe soyayyar annabi, mu tabbata cikin bin aikin annabi. Shi kana kaucewa aikin annabi to ka faɗa hasara ta duniya da lahira. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة والحمد لله رب العالمين. نعم. آمين آمين.